Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na biyu. Har ya isa gida yana tunanin wannan wace irin yarinya ce. Haka da ba ta da kunya, a ce budurwa kamar ta da ta cika ta batse amma ta zauna a falo daga ita sai towel. Gaskiya wannan yarinya da gani ba karamar yar iska bace, a cewar shi. Bai ankara ba ya ga lokaci ya tafi, don shi tsaba tunanin wannan shedaniyar yarinyar har ya manta da aikin da uncle ɗin shi ya mai. Kuma in ba ku manta ba, a yau ne za a ɗaura auren uncle ɗin nashi. Ko da ya duba time, ƙarfe kusan 1:30. Da hanzarin shi ya miƙe, tunawa da yayi bai yi sallah azahar ba, duk da ba wai ya damu da bin jam'i ba ne. Ya riga ya saba zama shi kaɗai, ba wai ya cika son shiga jama'a ba ne ba, sai dai harkar business ɗin shi da ya kama shi dole, shi yasa ko a harkar mata ba ruwan shi da su. A cewar shi duk bata lokaci ne. To sai gashi ya ɗauki dogon lokaci yana tunanin wadda bai ma san wace ce ita ba. A ɓangaren su Safina kuwa harkokinsu suke yi, amma ita ko a jikinta, don bata damu ko kaɗan. Ita dai burin ta ya cika ta gama karatunta. So duk inda ta faɗi sha ne, ko damuwa da waye babanta yake shirin aura mata bata yi ba. A haka yayarta ta same ta a kwance ta yi wanka, amma ba ta da niyyar shiryawa. Tana shigowa ta tsaya a kanta tare da cewa, "Me nake gani haka?" A hankali ta buɗe idonta tare da cewa, "Kamar ya, Anti Zaliya, me kika gani? Me ma ban gani ba, bayan har an ɗaura aure amarya na kwance ko shiryawa ba ta da niyyar yi. Me kike yi haka, Safina? If there is something, please tell me. I am your only sister, you can count on me." A hankali take miƙewa tare da faɗin, "Ba komai, Anti Zaliya, kawai ni ban ɗauka aure ake shirin yi min ba. Na farko ban san waye mijin ba, kuma ban san ina son shi. Ban san in san shi, 'cause I don't care. Na biyu, gani nake kamar ni ma zan je ne wurin da zan yi nawa mulkin, wato wurin da zan riƙa yin abin da na ga dama ba tare da kowa ya ce dan me ba, ko a ga takurawa ta. Wannan gidana ne." Baki Zaliya ta riƙe tana mai zaro ido, tana kuma tausaya wa rayuwar da 'yar uwarta take shirin jefa kanta a cikin. A ce bata san me yake mata ciwo ba kwata-kwata. Safina, rayuwar aure ba wai yanda kike tunani bane ba. Ba haka take ba. Rayuwa ce ta jin daɗi, rayuwa ce ta soyayya da amana, rayuwa ce ta amincewa da juna. Kar ki damu, Anti Zaliya. Ban san meye soyayya ba, ni kawai zan je in yi zaman mulki a gidana. A hankali Zaliya ta zauna a bakin gadon, tana mai dafe kai, tare da tunanin ta yaya za ta fahimtar da Lieutenant kanwar nan tata da bata san me duniya take ciki ba. Ta ce, "Okay, naji, go and get ready, ina jiran ki. Akwai family get together, saboda kin san halin Abu, bai bari an yi wani gayya ba, kuma ya ce shi zai kai ki ɗakin ki. Anjima so quick, bari in zan zo in zaɓo miki kayan da zaki saka cikin waɗanda Abu ya maki." Cikin minti 10 Zaliya ta gama shirya ‘yar uwarta. Wai ya billah, gaskiya Allah ya yi halitta a nan. Wani irin doguwar riga ce fitted wadda aka yi ta ta matse daga samanta, ƙasa kuwa ya buɗe sosai. Tana ɗan jan ƙasa, ga hips ɗin nan kamar su yi magana. Ta saman kuwa ba a cewa komai. Kalan material ɗin ruwan gold ne, ta yafa mayafi fari mai shara-shara. Gashin kanta kuwa da ya sha gyara an sako shi har gadon bayanta, yana ƙyalli da ɗaukar ido. Ga wani uban ƙamshin da take fitarwa a jikinta. A hankali suke isowa cikin babban falon gidan wanda daga gani duk wayanda suke ciki family ne. Ba bako. Tana shigowa aka fara sakin guda. Wata cikin ƙannan Ammi ta miƙe ta ce, "'Yata, Allah ya kaɗe fitina tsakaninki da 'ya'yan miji, don wani lokaci da zama da 'ya'yan miji gwara kishiya." Can wata a cikinsu, ita ma dai ina tunanin ƙanwar Amince, ta ce, "Me kike haka, Fati? Ai sai ki tsoratar da ita. Zo nan 'yata," cewar matar, "Allah ya baki haƙuri ya kuma baki ikon riko da marayun 'ya'yan da zaki tarar. Ki yi haƙuri." Maganar gaskiya hankalinta ya fara tashi, wai 'ya'ya ne yake da su da yawa ko me? Sannan ita fa ba za ta iya ɗaukar raini ba gaskiya. Haka aka yi mata huɗubobi masu amfani. An ɗaura auren Alhaji Mu'azzam tare da Safina Hashim Ma'aji, sai dai mu ce Allah ya kaɗe fitina. Minal kuwa tun da ta ji cewar an ɗaura wa babanta aure a yau take kuka. Sa'amar da Al'amin kuwa su murna ma suke yi, za su yi sabuwar mama. Duk da Anti Nina na ƙoƙari sosai don ba su da maraicin uwa ko kaɗan. Don wayar mace ce sosai yar barko. Tun tana lallashinta har ta gaji ta ɗaga waya ta kira Sagir ta faɗa mai cewar ya zo, ita ta gaji gaskiya. Ko da ya shigo tana jin ƙamshin turaren shi, ta miƙe da gudu ta je ta rungume shi tare da sakin kuka mai tsanani. A hankali yake raba ta da jikin shi tare da faɗin, "Me ke faruwa, little sis? What is all this?" Yana lakato hawayen idonta. A hankali take ɗaga kai tana kallon shi. Sai da gabanta ya mugun faɗuwa ganin irin haɗuwar da ya yi cikin manyan kayan farar shadda ce. Tsadaddiya, ɗinkin da matasan wannan zamanin ke yayi. Bai sa hula ba, sumar kan shi ta kwanta kamar ta Larabawa. Sajen fuskar shi kuwa har wani sheƙi yake yi tsabar yana samun kula. Ya ja ta bakin gadon ɗakin nata, a hankali ya zaunar da ita tare da cewar, "Me yasa ki wannan kukan?" Ta ce, "Wai da gaske Daddy ya yi aure, bros?" Ya ce, "I, akwai matsala ne?"
Tare da matse fuska. Ba na so ne ta faɗa kai tsaye. Bros, ban san Daddy ya yi aure bayan ga Aunty Nina, me zai yi da wata mata? A hankali yake binta da kallo dan shi bai san me zai faɗa mata ba because he don't like to talk too much. Ya ce, "Kar ki damu, ba komai, kar ki sa damuwa, ba gani na dawo ba. Duk abin da ke buƙata ki faɗa mani, kin ji?" A hankali take cewa, "Da gaske ba za ka koma ba?" "Ya, zan je, amma sai na kwana 2 a nan, zan je in dawo gaba ɗaya." Yana fita ya wuce ɗakin shi direct. Bathroom ya faɗa tare da yin wani wankan. Still gefen zuciyar shi bai bar tunanin yarinyar da ya gani da safen nan ba a gidan su matar uncle ɗin shi. To fa akwai magana Sagir, ni dai ba ruwana. Karfe 8:30 na dare, Abu tare da Anti Zaliya suka yi masa Safina rakiya ɗakin mijinta, tare da danka amanarta a hannun Anti Nina da kuma nasihohi masu shiga jiki. Daga Abu, sai dai mu ce Allah kaɗe fitina. Sai bayan sun tafi sannan hankalin Safina ya fara tashi, don duk budirin nan ba ta da niyyar yin kuka. Tsabar tana ganin ƙauyanci ne, wai don za ki samu ‘yanci ki zauna wani kuka. A hankali ta yaye mayafin da ke kanta, tana bin ɗaki da take ciki da kallo. Wow! Shine abin da ta faɗa saboda ganin yadda abin ta ya kashe mata dukiya a ɗakinta. A haka har cikin falonta da kuma toilet sai da ta leƙa. Tana tafe tana wani rausaya irin na wayayyun mata masu ji da boko, har ta koma kan sofa ta ɗan kishin gida. Janyo wayarta tana latsawa har zuwa ƙarfe 9 a hankali aka buɗe ƙofar tare kuma da yin sallama. Ta ɗago da jin muryar mace. A hankali ta tashi tare da faɗin, "Sannu anti." "Yauwa amarya, ki ɗan fito main falo, mai gidan na magana." What? A ranta take wannan maganar. Ya za a ce wai mijin da take aure ba zai iya shigowa ɗakin ta ya kira ta ba, sai dai ya aiko kuma a first day da ta shigo gidan shi? Sai da anti ta kuma magana sannan ta dawo daga duniyar tunani tare da miƙewa ta ɗauki mayafin da ta ajiye gefe ta yafa sannan suka fito. Ƙamshin turarenta da kuma ƙarar takun takalminta su suka saka duk jama'ar da ke falon da kansu ɗago kansu don ganin wace ce amaryar gidan. Kamar an doka guduma haka Sagir ya ji a cikin kanshi. Kar dai a ce wannan ce amaryar uncle ɗin shi. Ana nufin wannan yarinyar ce ta yarda ta auri uncle? Kai ina, she can't do that. No way. Shigowar uncle ɗin shi tare da yara shi ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Ya miƙe ya je ya yi hugging uncle ɗin shi a hankali tare da mutuwar da jikin shi ya yi. Ya ce, "Son, ya kake?" "Fine, uncle." Sai a lokacin Safina ta ɗaga idonta don jin wata murya mai laushi kamar ba muryar namiji ba. Sai da gabanta ya faɗi tunawa da ta yi da wannan gayan da shine ya je gidansu da safe kuma ya ganta daga ita sai towel. Kada ya ce shi ma ɗan shi ne. Saurin kallon fuskar mutumin ta idan ta gaskata tunaninta, sai kuma ta kautar da kanta. Amar da Al'amin kuwa da gudu suka yi wurin Anti Nina suka haye jikinta. Ta ce, "No guys, yanzu ga maman ku can. Ku je wurinta, ku bar ni in huta kuma." Da gudu suka sauka suka ƙarasa wurin Safina tare da riƙe mata hannu. "Anti, wai ke ce mamanmu yanzu?" cewar Al'amin. Duk da ta tsani yara amma sai ta ji wa'annan sun burge ta sosai. A hankali ta ja Amar a gefenta ta zaunar da shi. Shi ma Al'amin ya zauna a ɗaya gefen, suka sa ta a tsakiya. Shi ma mai gidan ya ji daɗin yadda ta ma yaran shi, shi kuma ya zauna a kujera ɗaya shi da Sagir. Anti Nina na one seater, Alhaji Mu'azzam ya ce, "Ban ga Minal ba." Anti Nina ta ce tana cikin ɗakinta. Alhaji ya ce Al'amin ya je ya kira wuta. A hankali take shigowa falon sanye da kayan bacci, riga da wando. Tana shigowa ta samu wuri a kusa da Anti Nina ta zauna tare da kallon Sagir wanda ya nisa a wata duniya. Alhamdulillahi da Alhaji Mu'azzam ya faɗa, shi dawo da shi cikin hankalin shi. "Son, ga amaryata, na san ban da matsala da kai, sannan ke Khadija," wato Anti Nina, saboda shi sunanta na gaskiya yake kiranta da shi. "Ga kanwar kina, dan sai kin sa ido saboda kin fi kowa sanin kan gidan nan. Dan Allah, ki sa ido. Sannan my boys," sai Ammar kenan, suka ce, "Yes, daddy." "Ga new mom da na kawo muku, banda rashin ji, respect her the way you respect Khadija." Suka haɗa baki wurin cewa, "Yes, daddy." "Sannan ke Minal, I know you. Ba na son ji wani matsala, 'cause Safina is my wife, understood?" Muryar tana na shaking ta ce, "Yes, daddy, okay." "Sannan ke Safina, ki kama girmanki, ki hukunta su kamar ‘'ya'yan da kika haifa." A hankali take gyaɗa masa kanta. A hakan ya gabatar mata da kowa na gidan har zuwa kan Sagir, wanda bata san dalilin ta ba da ta ji faduwar gaba ba da ta ji sunan shi. Har aka rufe taro da addu'a, Sagir tunanin shi yayi nisa. Me yasa za ta yarda da wannan auren? Ya ma za a yi tana karamar yarinya ta yi running life ɗinta? Ba wai ya ce uncle ɗin shi na da wani mugun hali ba ne, but ya za a yi ta yi haka? Ta yaya za ta karaci rayuwarta haka? Sunan tana aure amma suna ne kawai. Ni ko na ce Sagir ba kyau shishigi bayan uncle ya yabe ka. Har ya kwanta ba abin da yake tunani sai wannan mahaukaciyar yarinyar, ko dai ba ta da lafiya ne ta yarda da wannan auren. Har kusan rabin dare ba abin da yake sai tunani. Da ya ga abin ba mai karewa ba ne, a hankali ya miƙe ya faɗa toilet, ya alwala, ya zo ya fara nafiloli.
Gefen Safina kuwa, ita ma sai yanzu ta fara tunanin wannan wani irin miji ne ta aura, wanda ko ɗakin ta ya ƙi ya leƙo ba tare da bare ta sa ran har ma zai kwanta a ciki. Wai a haka ne rayuwar auren nata zai kasance ko yaya? Shin a haka za ta yi ta zama daga ita sai yara sai kuma wannan gayan mai miskilancin tsiya? Ko dai shine abin da Anti Zaliha ke ƙoƙarin fahimtar da ita? Shin me yake shirin faruwa da rayuwar zaman aurenta? A haka wannan dare ya kasance a wurin mutane guda biyu, Sagir da kuma Safina, har garin Allah ya waye yana ƙarfe 9 kowa na gidan ya hallara a dining, kasancewa al'adar gidan ne cin abinci a tare, amma ba Safina. Sai da uncle ya tura Minal ta je ta kira ta. Ranta bai so ba, haka ta miƙe ta je. Ko da ta shiga tana kwance cikin adonta da ba a raba ta da shi a koda yaushe, wato ƙananan kaya. Dan ita ba ta son rayuwa native way. Ni ko nace Safina, duk wannan ƙirar da Allah ya maki amma kike sa ƙananan kaya, gaskiya akwai ɗaukar hankalin maza masu lafiya. Dogon riga ce wadda ake yayi ta 'yan mata mai butterfly hand, ta kama ta tsam kamar komai zai yi mata magana. Ya ce a cece shi, a cece shi. Ko da Minal ta shigo ta faɗa mata saƙon daɗin ba tare da ko ta gaishe ta ba, ta juya a hankalinta ta yi kwafa. "Zan yi maganin ki, yarinya." Ta ƙarasa gaban mirror ta ƙara feshe jikinta da turarukanta masu ƙamshi da kuma tsada. Sannan ta janyo wani ɗan ƙaramin gyalen kalar rigarta ta yafa. Ni ko nace da babu gwara dai babu daɗi, amma wannan gyalen me ya rufe, Safina? Takun takalminta shi ya ba Sagir daman ɗago da kanshi zuwa ga hanyar da yake jin ƙarar sauti. Da sauri ya dukar da kanshi, tsabar faɗuwar da gaban shi yayi. This girl is crazy. Ya za ta fito a haka gaban uncle? Ni ko nace to fa, mutum da matar shi. Ba abin da yake aika mata da shi sai mugun kallo. Ko da ta ja kujera ta gaida kowa, amma bata ko kalli gefen da yake ba, 'cause she hate him. Da shi da wannan fitsararriyar yarinyar duk za ta saita masu zama, ba san wace ce Safina ba. Har aka gama cin abincin ba abin da Sagir ya ci, amma ba wanda ya lura da halin da yake ciki. Har kowa ya watse, da saurin shi ya miƙe ya faɗa ɗakin shi tare da ɗaukar makullin motar shi because he needs some fresh air. Yana fita wani restaurant ya nufa, ya order fresh milk da cheesy cake. Ya sha gaba ɗaya ya kasa gane ma kanshi. Har wayar shi sai da ta ƙara, ya sa hannu ya ɗauka. "Hello, Dude?" Can ɗayan gefen Yusuf ne ya ce, "What is wrong, Dude? Ban gane maka ba ne wannan karan. Tun jiya da muka rabu, I thought za ka neme ni amma shiru, yanzu kuma na zo gidan baka da, me ke faruwa?" "Nothing, kawai stress ne, but I'm fine. Yanzu kana ina?" Ya ce, "Ka jira ni, ga nan zuwa yanzu yanzu." Ya yi cutting wayar tare da miƙewa ya biya bill ɗin sannan ya wuce. Yana isowa suka shige cikin gidan, yana tura ƙofar falon. Ya yi saurin komawa baya tare da ce ma Yusuf, "Mu je garden, Dude," saboda ganin Safina da ya tana kishingiɗe akan kujerar da ke saitin shigowa falon. Yana tafe yana cewa, "This girl is crazy." Bai san ma maganar ta fito ba sai da Yusuf ya ce, "Wai Minal?" Sai sannan ya san maganar ta fito. Ya samu kanshi da cewa, "Eh, ita, mi ta yi maka ne wannan karan?" Don Yusuf ya san yadda Minal ke son shige ma Sagir. Ya ce, "Wai ya maganar wannan business ɗin na Texas, Dude?" Ya ce, Yana tafiya yana da yanda ake so, don muna samun income sosai." "Okay Dude, wannan yarinyar ta dame ni fa, tana so in bata number ka wanda take da baya shiga, so gaskiya ni dai na bata." "Why, Dude? Yarinyar nan mai ya ce wallahi, rabona da ita tun a Paris." "Okay, yanzu dai ka yi haƙuri ka saurare ta kawai. Ka sani wannan karon ko ku daidaita." Ya ɗaure fuska, da waye zai daidaita ɗin? Wannan yarinyar da bata da natsuwa? Kai, ni fa na tsani mace mai shishigi da yawa fa. "Okay, but me ya laifin Hamaida? Kawai son ka take yi. Please, Dude." "Okay, zancen haka." A ɓangaren Safina kuwa, gaba ɗaya ita rayuwar ta yi mata wani iri. Ko da gidansu ba wasu mutane ba ne ba, but ta saba fita ko da shopping ne, but yanzu kuma ba hali saboda an ɗaure ta da wannan auren da miji ko kallo baka ishe shi ba. Wai a haka ne rayuwarta za ta ci gaba? Wai a haka za ta ci gaba da zama da wa'innan mutanen masu girman kan tsiya? Anti Nina ba ta da lokaci, dama ita ma aiki take zuwa, sai masu kula da aikin gidan. Wa'inda da sun gama sun koma gefen su, shikenan. A haka rayuwar take ta tafiya, wanda a yau Safina ta samu kusan sati ɗaya a cikin gidan Alhaji Mu'azzam. A hankali take fahimtar rayuwar kowa da ke cikin gidan. Salamin sun saba da ita sosai, don duk rashin son hayaniyarta, yaran sun shiga ranta. Sai Minal, wadda har yau gaisuwa kawai ke haɗa su, wanda bai damu Safina ba ko kaɗan, don ba ta son raini dama. A gefen Alhaji kuwa, ba wai baya son kula matar shi ba ne, a'a, sai dai yana ganin ta yi mai ƙarama da yawa. Ko lokacin da mahaifinta ya mai maganar, don ba zai iya ƙin yarda ba ne ba, sai dai yana ganin girman mutumin.
Sagir kuwa rabon shi da shigowa cikin falon tun ranar farko, don baya son gasgata zuciyar shi, don yana ganin bai dace ba, amma shi kaɗai ya san irin halin da yake ciki. Yana azabtuwa. Bacci kuwa sai dai ɓarawo. Sauƙin shi ma ya fara zuwa ofis da abin zai mai yawa ne. Yanzu haka ma yana zaune a cikin ofis ɗin shi, zuciyar shi na tunzura shi da komawa gida. Ji yake idan har bai ga wannan yarinyar ba yau akwai matsala. Yau sati ɗaya rabon shi da sa ta a ido. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ni ma mu yi ba nake muku fatan alkhairi.